Assalamu alaikum masu saurare, barkamu da sake zuwa wannan sabon a inda muke cikin wannan labarin namu mai suna Amaryar Room 47. A kashi na baya, idan ba ku manta ba, mun ga yadda Munirat ta fara jin shakku akan mijin nata Salim. Ta ga hoton auren 1974, amma abin mamaki shine fuskar Salim bata canza ba. Shekaru da suka shige, amma shi kamar yau aka ɗauke shi. Amma yau labarin ya fi ban tsoro sosai, ina fata mai saurare kun shirya. A karo na biyu, Munirat ta shiga library na wannan otal ɗin, inda lokacin da take bincikenta cikin littattafai sai ta sami takardun otal ɗin, inda ta ci gaba da duba registry, wato tun daga shekaru da suka wuce. Ta fara duba sunaye bayan suna, sai zuciyarta ta tsaya cak. Auren 1982, amaryar Jamila, an rubuta cewa ta mutu cikin kwanaki 3 kacal bayan aure. Ta juya zuwa shafi na gaba, 1991, amaryar Aisha, mutuwa ba a bayyana ba. Hannunta nan take da jikinta suka soma rawa, idanunta ya ƙara faɗuwa. Tana jin kamar zuciyarta na neman daina bugawa. A ƙara ƙaƙa. Sai Munira ta ji muryar wata mace mai sanyi daga cikin ɗakin tana faɗin, "Me yasa kika zo nan? Wannan ba wajen zuwanki ba ne." Munira ta tsaya cak, hannunta ya saki takardun da ke hannunta suka faɗi ƙasa. Lokaci da ta waiwaya ta ga inuwan bango, amma babu wanda ke tsaye. Sai dai sanyi da ya lulluɓe gurin tare da iska mai shiga mai ratsa jiki gaba ɗaya, kamar an tsoma ta cikin ruwan sanyi haka ta tsinci kanta. A wannan rana cikin dare ta koma ɗakin, zuciyarta kuwa cike da ban mamaki. Salim ya zo ya rungume ta yana faɗin, "Munirat, ki daina jin tsoro, ni ina tare da ke." Amma cikin zuciyarta tana tambayar kanta, tare da ni? Ko kai ne ma ka jefa su cikin wannan musiba? Sai da dare ya tsananta sannan abin tsoro ya faru. Lokacin da ta juya gefe sai kawai ta ji hannu wani abu ba Salim ba ne ya riƙe ta hannunta daga ƙasan cikin gado. Ta yi wani irin ƙara. Ci gaba da saka ihu ta yi, musamman da ta tabbatar cewa ba alamun Salim a wannan gado, inda ta ji ƙofar ɗakin ana ta bubbugawa, kuma Salim ne ke bubbugawa, inda ƙofar ɗakin ta rufe kanta daga waje. Muryar mace daga ƙarƙashin gadon ta ce, "Ba za ki tsira ba, mu dukkanmu mun kasance amaransa, yanzu ke ma bin mu za ki bi sahu." Munirat ta rikice, hawaye suka fara zuba, tsoro ya kai matakin da bata taɓa ganin irin wannan musiba ba. Wannan daren soyayya ta fara rikidewa zuwa zargi, tsoro da mugun sirri. Sai ta fara tambayar kanta, waye Salim a gaskiya? Me yasa kowace amarya ke mutuwa? Kuma shi ni ce ta gaba ko kuwa? Mu je zuwa masu saurare. Masu saurare, ku shirya saboda kashi na gaba zai buɗe asiri da ya fi kowanne ban tsoro.